Ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tambayoyin da aka yi ba sa da alaƙa da darasi, amma tun da su ne a hannuna bari in karanta su. Jiya ma wani ya rubuto ba mu amsa ba, shi ma wanda yake da bai da alaƙa da darasin, to amma na ga kuma ba a dawo da ita ba yau. Wannan yana tambaya cewa idan mutum ya ce menene hukuncin express a musulunci, ban san me yake nufi da express ba. Wai wanda zaka ce mutum ya maka express a wajen mai sana'a ya halatta mana sosai ma, sosai ma. Wani abu ma ya halatta balle wannan sosai ma. Ka zo ka samu mutum wanda shi zai ɗiba maka ranar da zai gama. In ka zo ka samu tela, shi zai ce maka sai ranka za ka zo karɓa. Kai sai ka ce ɗiba masa rana da kanka, ka ce ka gama a kwana 2. Ko kuma ka kira magina waɗanda za su riƙa zuwa a kaɗan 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 suna aiki, su tashi 12 su watse, gobe a dawo, a yi wata 3 ana aiki. Sai ka zo ka ce musu kai kana son an fara aiki har dare ma a kunna fitila, express kake so. Kuɗin wannan duka sai zama iri ɗaya? Abin da zai zama iri ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin wuraren da masu sana'a ya halatta su masu ci over, su shaida cewa arzikin Allah ya zo. Saboda duk wanda ya zo yana sauri, to aljihunsa kuma ba sauri yake yi ba. Saboda haka sai a karɓi daidai abinan ɗinsa sai a yi. Abin da ya rage ka tambaye ni shine sauran waɗanda ka karɓi nasu ba, wanda za ka ajiye wannan a gefe, su ma ya danganta. Idan wanda ka karɓi nasu dawa baka sa musu lokaci ba, kuna fahimta? Shikenan ka karɓi ɗinki ne sai lokacin da aka gama, sai ka karɓi express kai ta yi. Lokacin da wancan ka ga zai ɗan tada kayan baya, ka ce ka yi haƙuri sati mai zuwa, shikenan ka cika alkawarin a lokacin. Ban gama ba. Idan kuma da ka sa masa lokaci, ya kasu kashi biyu. Ko dai ya zama lokacin da ka sa masa zai iya yiwa ka takura kanka ka yi na mai express nan kuma ka gama nasa. Ka ce masa zuwa ranar Juma'a, shi ko wannan da ka karɓa wannan Juma'an dama za a riƙa yi ne a ɗan fita kuma a ɗan yi wasu abubuwan. Wannan yanzu da ka karɓi express za ka ci kwana 2 a cikin kwanan a cikin sati ɗayan. Kaga wannan ya nuna cewa wancan sai ka ƙara ƙoƙari kenan. Shikenan in kaga za ka iya duka ya halatta ka karɓi wannan kuma ka jira kai wancan ɗin. Kashi na biyu shine wanda ga wannan akwai alkawari, wancan kuma ga express ya zo, to nan bai halatta ba saboda alkawari yana gaba da wancan. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, in ka yi alkawari ka cika. Kun gane bambancin? Yanzu express, ina tuna wani lokaci a Madina, wani bawan Allah ya je yana buƙatar wani abu a Riyadh. Kawai yana sauka a Madina sai aka ce ana neman sa a Riyadh. Kuma Riyadh ɗin nan in ya ce dare ya yanzu ba zai iya zuwa ya je samu tiket ba. In kuma ya jira gobe zai samu matsala, zai jira wane ne da sauransu. Kawai sai ya samu wani ɗalibi sai ce masa Riyadh nake son zuwa. Lokacin kuma an gama sallar isha ne ana magana wane ne, sai ce Riyadh nake son zuwa kuma ina so gari ya waye mun a Riyadh. Tafiya ce ta kilomita 950. Shi wannan ɗin sai ya ce in Allah da zan kai ka Riyadh mu wayi gari gobe. Ana Madina kaman wasa. Ce za ka kai ni? Ya ce ƙwarai da gaske. Nawa za ka biya? Suka yi ciniki kuma ya ji ya ja kaya sosai, saboda wancan ɗin harka ce babba. Kawai sai ya ce masa kawo rabin kuɗin. Ya kawo rabin kuɗi, ya sha shayi sosai, ya je karɓo hayar sabuwar mota. Ƙasar Saudi Arabia ne. Ya je karɓo sabuwar mota, ya ce kwanta a baya kawai kai ta baccinka. Shi ko taka ya kwano.
Ana assalatu suna Riyadh. Ya ce wallahi ina tafiya, ni ma ban san da bana ma duba maleji,